Tambihi da cewa dangane da sunan khalifa muna cewa a al-mu'tasim ko al-musta'asim ne, ba mu'tasim ba, musta'asim. Jazakumullahu khairan. Mala yake cewa kanan muddati khilafatihi 16 sana. Shi wannan khalifa al-musta'sim ya yi khalifanci ne na tsawon shekara 16 wa arba'ata ashhurin, da wata 6, wa sittati ayyamin, da wata da kwana nawa? Kwana 6. Shekara 16 da wata 4 da kwana 6. Wa umuruhu 45 sana, lokacin a ɗan shekara 45 aka kashe shi. Kun ga sanda ya zama khalifa ya ɗan shekara nawa? A cikin shekara 45 ku cire shekara 16, saura nawa? 29. Aka haɗa shi da Waziri Ibn al-Alkami. Jama'a, kun ga matsala na yarinta ko? Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu inda yana da nunanniyar ƙwaƙwalwa, a ce sanda kashe shi ɗin nan shekaran shi, sanda ya hau khalifa shekaran shi 40 zuwa sama, kuna tsammanin wannan Ibn al-Alkami zai iya mai makircin da ya mashi? Yana da gogewa a rayuwa, yana da gogewa addini, kwakwalwan shi ta riga ta nuna. Duk da cewa Allah madaukin sarki ya kaddara haka ya faru, amma still a dai kwai matsala. Saboda a wannan lokaci sun mai da jagorancin musulunci ya rikide ya zama abin da ya shafi gado ne, babana ya yi, to ni ma ina fatan in yi, na dace, na cancanta ko ban cancanta ba dai ni zan yi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce wakila 46 wa shaharani, suka ce yayi yana ɗan shekara 46 da kuma wata 2. Ina fatan mun gano wannan da kyau sanda kashe shi. Wa hazi sana allati qutila fiha al-musta'sim, mala ya ce wannan shekara da kashe al-musta'sim tusamma sanatal masa'ib, ana kiran wannan shekara da cewa shekarun musibu. Gaskiya ne, wannan shekara shekaran musiba ne. Wa baqiyatid dunya bila khalifa, haka duniya ta zauna babu khalifa thalatha sinina, na tsawon shekara 3, wa nisfan, da rabin shekara, wa 56 wa 600. Ga shekarun da aka yi babu khalifa. Shekara ta 656 an yi ta gaba ɗaya musulmin duniya babu khalifa. Wa 57, haka shekara ta 657 ma haka musulmi sai kwashe ta kab babu khalifa. Wa 58, haka shekara ta 658 musulmi sun kwashe babu khalifa. Wa 59, haka hijira na da shekara 659 musulmi sun kwashe ba su da khalifa. Ila rajabin minha, har zuwa watan Rajab na wannan shekara na 669 da 59, fa uqimat bi Misr al khilafa, a lokacin ne aka tsaye da khalifanci a Misra. Kun gane wannan da kyau ko? Wannan khalifancin da shi Ibn Taimiyya ya riƙa zuwa yana roƙo khalifa ya kawo magari kariya. Kun gane yana tarihin yake ko? Bayan an riga an ragargaza daular musulunci, 'yan Shi'a sun yi ɓannan da suka riga suka yi. Shi za kuke gani Ibn Taimiyya alƙalamin shi bai kafe dangane da ragargazan hancin 'yan Shi'a ba. Duk inda ya samu dama koya take sai magana akan muguwar aƙidansu da mugun manufansu da mugun tsarin da suke da shi akan musulmi da kuma musulunci baki ɗaya. To shine sai mala yake cewa wa buyi'a al-mustansir, sai aka yi al-mustansir mubaya'a kama sanazkuru, kamar yadda za mu zo can cikin karatu in Allah madaukin sarki ya so za mu ɗan tattauna dangane da wani abu na makirci da kuma su waɗannan 'yan Shi'a suka riƙa yi ma al-mustansir, shi ma ba su bar shi ba saboda makiran halitta ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu.
Qala al-hafiz az-zahabi inda zikr qatl al-khalifa, al-hafiz az-zahabi ya ambata lokacin da ya zo yake tantance bayanai na yadda kashe khalifa, ya ce: wa ma azunnuhu dufina, ba na tsammanin bayan kashe khalifa ma an binne shi. Wa qutila ma'ahu jama'atun min auladihi, sanda kashe shi an kashe shi tare da gayyan 'ya'yan shi, wa amamihi, da baffannansa, wa bani ammihi, da 'ya'yan kawun shi. Wa kanat baliyatul lam tusabil islam bi misliha. Wannan bala'i ne da tun da aka yi musulunci ba taba ganin bala'i irin wannan ba, kuma har yau musulunci bai taba haɗuwa da musiba da bala'i irin wannan ba. A ce a lokaci ɗaya a kashe khalifa da musulmi miliyan 1, ba taba yin wannan ba. A waye gari musulmi su shekara 3.5 ba sa cikin tsari, an wargaza su, ba taba wannan ba sai a ƙarƙashin makircin 'yan Shi'a. Kun gano wannan da kyau ko? To sai malam ya ce: wa amilati shu'ara qasa'id fi marathi Bagadad wa ahliha. Mawaka a wannan lokaci sun shirya waƙe na jimami da taya mutanen Bagadaza jaje na wannan bala'in da ya sauka. Walamma faraga Holoko min qatlil khalifa, yayin da Holoko ya ƙara ta'addancin shi na kashe khalifa wa ahali Bagadad, da kashe mutanen Bagadaza, wa qama alal Iraqi nawabuhu, sai ya sa wakilin sha Iraq, wa kana Ibn al-Alqami, shi Ibn al-Alqami hasuna lahum an yuqimu khalifa alawiyan. Sai ya ce to ya kamata in za a sa khalifa da zai jagoranci al'umma ya zama ɗan Shi'a Alawi ne. Mala ya ce falam yuwafiquhu, sai ba su mara mai baya kan wannan ba. Wa suka yi watsi da shi. Wasara ma'ahum fi suratin ba'adul gilman, sai zama kamar yara kawai irin 'yan bangan nan za ga suna bin 'yan siyasa, haka ya koma ya zama. Walaqahu Allah ta'ala ma fa'alahu bil muslimina, haka Allah madaukin sarki ya darkake shi da irin taɓargazan da ya ma musulmi. Wara'a qabla mautihi fi nafsihi al-ibar, shi a karan kanshi ya gani a kanshi abin izina, wal hawan, ya haɗu da tozarci, wa dhil, da ƙasƙanci, ma la yu'abbar anhu, ba za ka iya lissafawa ba, ba za ka iya ta'abirin abin da ya gani kafin ya je lahira ba. Fama kafa shuhuran, haka ya zauna 'yan watanni, summa marida, sannan ya kwanta rashin lafiya, wa mata kamadan, ya mutu cikin takaici. La rahimahullahu wala afa anhu, kar Allah ya ji kanshi kuma kar Allah ya yafe mashi. Mata fi Jamadal Ula, ya mutu a watan Jimadal Ula, santa 656 wa 600, hijira na da shekara 556, 'yan watanni bayan mutuwan khalifa. Ya ɗibi wannan jinin ya tafi lahira da shi. An gano wannan da kyau ku? Don cimma manufa. Kuma za ka zo ka ji wani irin mugun kulli ne yake tsakanin 'yan Shi'a da musulunci da musulmin duniya baki ɗaya. Duk yadda aka samu wani gayya na musulmi sun yunkura za su yi addini su wayar da kan al'umma, Shi'a sai sun darkake su a fai ko a ɓoye. Kun sani ko ba ku sani ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce asbabul mu'amara. Wani zai ce wai me ya faru ne wannan mugun aiki da mugun kulli har ya kulli ya zama haka ga waɗannan al'umma? Menene jigon wannan abun? Mala ya ce wa yabka ba da zalika su'al al-muhim, abin da ya mana saura shine tambaya mai mahimmanci: limaza fa'ala Ibn al-Alqami ma fa'ala? Wai me yasa Ibn al-Alqami ya wannan abin da yayi? Wa ahalla bidar al-khilafa ma halla, ya duro ma gidan khalifanci wannan mugun abin da ya rabzo masu da shi. Me yasa shi ya haka? An gano wannan? Me dalilin wannan abu? Mala ya ce ammal am.
Fa khulasatuhu khabasu tawiyya. Mala ya ce a dunkule, abin da ya haifar da abin da Ibn al-Alqami ya yi shine mugun nufi na arrawafid. 'Yan Shi'a dama suna da mugun kulli ga musulmi baki ɗaya bi shakalin am. In ga kalli yadda suke kallon musulmin duniya ala ahalus sunna, suna da mummunan kulli kan ahalus sunna, wata zarrufu mu'taqadihim fihim, da kuma irin yadda suke da mugun kulli dangane da abin da suke kudurcewa a ransu, wa adami taharrujihim min at-ta'awun, kuma ba sa jin at-taharruj, damuwa da ganin laifi suka yi, min at-ta'awun ma'al kuffar, na iya haɗa gwiwa da kafirai, ala ibadatul muslimina, a gan su ga sun ga bayan musulmi, musamman ahalus sunna. Wa yakshifu lana hazil haqiqa, abin da zai ƙara fayyace mana wannan haƙiƙa shine malai ce bi jala'i Sheikh islam Ibn Taymiyya, irin yadda Ibn Taymiyya ya riƙa fitowa ƙarara yana fayyace waɗannan abubuwa fi aksar min kitabin, ba littafi ɗaya ba biyu ba. Yau nan ba tarihi ake karantawa ya ɗan shigo da ɗan wannan bayanin ba. Shi ne muka tsaya muka ce ɗan wannan shaɗara biyun ƙarshen ta in aka ci gaba ba fito maka da asalin mai ke wajen ba, ba ka ganewa. Yanzu wanda zai zo ya ce wai a ɗan karanta maka ɗan abu ɗan ƙyar nan, bayan an gama wannan sai a ce to je ka kai sharhi da kanka, ta yana zai fara? Kun gano wannan da kyau ko? Wannan ya shi'anci ne. Dole sai an karantar da ɗalibi min awwal gilafa ila akhirul gilafa, farko da ƙarshe sai an karantar da shi duka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To sai mala yake cewa wa fi aksar min mawdi'in fil kitabil wahid, a littafi ɗaya za ga Ibn Taymiyya ya kwashe fage mai yawan gaske yana fallasa asiran 'yan Shi'a. Wa yanqulu min mu'taqadatihim, yana ɗibo aƙidunsu, annahum, cewa su 'yan Shi'a, yukaffiruna kulla man i'taqada fi Abi Bakar wa Umar, duk wanda ya dada Abubakar da Umar sun ce kafiri ne, wal muhajirin wal ansar, ko yake yin addu'a da yabo akan muhajirai da Ansarawa, wal adalatu aw taraddi anhum, ya ce wai sahabbai muhajirai da ansarai adalai ne, kuma yake cewa Allah ya ƙara masu yarda, kama radiyallahu anhum, kama yadda Allah ya ce ya yarda da su. In ka sake ka faɗi wannan, to yan Shi'a suna ɗaukan ka arne ne. Wa yastahilluna dima'a man kharaja anhum, duk wanda bai shiga sahunsu ba kowaye ganin suke a jinin shi ya halatta. Wa yusammuna mazhabuhum mazhabal jumhur, kuma suna kiran mazhabinsu shine mazhabin jumhur. Wa yarawna fi ahli Sham wa Misr wal Hijaz wal Maghrib wal Yaman wal Iraq wal Jazira wa sa'ir biladil Islam, suna ganin mutanen Sham da mutanen Misra da mutanen Hijaz da mutanen Morocco da mutanen Yaman da mutanen Iraki da mutanen Jaziratul Arabiyya wa sa'ir biladil Islam, da sauran garuruwan musulmi, annahu la yahillu nikaha ha'ula'i wala zaba'ihum, bai halatta auri matanmu ba, kuma bai halatta ma cin yankanmu ba. Kun gano wannan? Wai wani zai ce to ai yanzu yan Shi'a na son su auri matanmu, ba mu ba su ne. Eh, ai da wata manufa ne. Manufan shine cin da ba su da yawa, so suke su auri mata da 'ya'yan ahalus sunna don su markaɗar da su su koma haka. Ana nan sai a haɗa kai da 'yakka ko ƙanwanka a kashe mutanen gidanku. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa yarawna anna kufra ha'ula'i aglazu, kuma suna ganin kafircin ahalus sunna ma to kafirci ne mafi muni min kufril Yahudi wan nasara, sama da kafircin Yahudawa da Kiristoci. Li'anna ula'ika indahum kuffarun asliyun, domin su suna ganin su Yahudu da Nasara kafirai ne 'yan asali.
Wa ha'ula'i martadduna, su kuma waɗannan murtaddun wai ridda Ahlus sunna suka yi. Kun gano wannan da kyau ku? Sun ridda. Wannan ne fa aqidan da za a kalle ka ce wai ka ci amana, wai da ba haka kake ba, daga baya ne. Shi an ci ne fa. Duk za mu zo mu fayyace muku wannan, akwai lauje cikin naɗi. Ni na kasa balansin khawarijanci ne ko shi'anci ne, kuma kowanne akwai dalilan da za ka iya tabbatar da haka abin yake, amma ana tafa kan isa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dole ne a fayyace ma al'umma hakikatul amr. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Misalin wannan inda za ka gane kafirci na asali, yanzu zaki da damisa da sauransu haramun ne na asali, amma akuya da tinkiya da barewa ba haram ne na asali ba. Yanzu kenan da za ka samu barewa ko akuya ko tinkiya kana cikin halin kunci na yunwa a mace, ga zaki da ran shi za ka iya yanka shi ga ka ci, bai halatta ka ci zakin nan ba, saboda shi haram ne na asali. Su kuma waɗannan haram ne mai ɗari ba na asali ba ne, su za ka ci duk da mushe ne. Kuna ganewa? To sai suke ganin Yahudu da Nasara kafirai ne na asali, saboda kafircin su wai da sauƙi, amma mu Ahlus sunna sai suna mana kallon wayan ridda muka yi, mu kafirai ne yan ridda, saboda haka wai kafircin Ahlus sunna ya fi kowanne tsanani. Shi yasa matakin farko da 'yan Shi'a suke daren ma al'umma shine raba kansu, irin yadda Ibn al-Alqami ya yi a Bagadaza. Shine matakin farko da suke farawa. Ko ka san haka ko baka san wannan ba. Yasa idan aka yi amfani da jahilcinka da rashin gogewanka da rashin sanin ya kamatanka da wayewanka, ka komo cikin tetayinka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Jinin musulmi na da tsada, za a iya zubar da shi kana raye, za a iya zubar da shi bayan kana raye. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wal hadha sabab kama qala Ibn Taymiyya, da wannan sababi ne kamar yadda Ibn Taymiyya ya ce, yu'awanuna al-kuffar alal jumhur min al-muslimina, yan Shi'a na iya mara ma kafirai baya akan mafi yawancin musulmi kamar yadda suke mutanen Bagadaza. Fa yu'awanuna tatar alal jumhur, jiyan da suka taimaka ma tatar akan al'umma. Wahum kanu min a'zamil asbab fi khuruj Jankiz Khan malikul kuffar ila bilad al-islam. Wannan shine dalilin da yasa Jankiz Khan ya afko garuruwan musulmi, wa fi qudumi Holoko ila bilad al-Iraq. Wannan kuma shine abin da ya kawo Holoko garin musulmi. Wa fi akhadh Halab, har ya iya kama garin Halab, wa Salihiyya, ya kama garin Salihiyya, wa gairi zalika bi khabathihim. Duk wannan ya faru da mugun aikin 'yan Shi'a ne, wa makarihim, da makircin su, lamma dakhalu fihi min tuzaru minhum lil muslimina wa ghairi man tuzara minhum. Wannan ya faru ne fa sakamakon irin makircin da suka yi na saɗaɗowa cikin musulmi, da musulmin ma da masu ba ma da su aka kasa ba. Kawai dai sun ga abin da 'yan Shi'a suka yi a wani waje sai burge su, kawai sai su ɗauko wannan abin sai zo su afkar da shi cikin musulmi. Ba da kai aka shirya del ɗin ba, kawai wani ne aka yi del ɗin da shi ya burge ka, kai sai ka je da wannan a karan banza a bulus, ka je ka yi masa aikin da zai cutar da al'ummanka baki ɗaya saboda neman matsayi. Yanzu Ibn al-Alƙami duk abin da ya ba neman matsayi ba ne, neman matsayi ne. Wai ana cewa wai dalilin da ya sa Ibn al-Alƙami ya haka, wai an taɓa samun wani rikici ne da ya faru tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a suka sha kashinsa a hannun Ahlus Sunna, aka wulaƙanta 'ya'ya da mata da al'umman Shi'a. Wai sai ya ƙudurci cewa watan wata rana su wallahi sai sun rama. To shine sai ya sa kashe mutum miliyan 1. Wannan shine ramoko, a kashe khalifa, a rusa daular musulunci, ai kaza ai kaza, wannan duk shine. Kuma 'yan Shi'a suna ɗauko wannan sai su yada al'umma, su kuma saboda rashin bincike na ilimi sai su kasa gano wannan makircin su karantar da al'umma. Abin da ya kamata al'umma su ƙudurce ba shi ya ƙudurtar da su ba, abin da ya kamata su sani Ba shi ake sanar da su ba. Abin da ya kamata su ankare ba shi ake ankarar da su ba. Mafi aksarin abin da yau 'yan Shi'a suke ɗanawa a bakin Ahlus Sunna shine yaɗa ƙiyayya tsakaninsu. Wane bai son wane, wane bai shirya da su wane, su wane ba ruwansu da kaza. In sun taso suka diran ma waɗannan ɓangare, waɗancan dariya za su yi. Yanda in sun taso ma waɗancan, su ma kawai a bulus za su ci. Kuna gano wannan da kyau ku? Ka kalla da kyau, duk Ahlus Sunnan nan da ke haifar da fitina cikin musulmi, za a ga abin da suke so kenan don su cimma duniya. Ita kuma duniyan nan, in har ka taba abu uku, to ba taba samuwa ba, ko ta samu matsala ne. Gara ma kana inda kake, domin mai yiwa san da kake a baya bakinka bai san daɗi ba, yanzu ko bakinka ya san daɗi. Ran da ka sake daɗin nan ka ci gaba da cin shi, kuma cin da ba dimanta zai yi ba, to ungulu za ta koma gidanta na tsamiya. Kun gano wannan da kyau ko? To ko za a samu matsala don ta kusa ta koma fa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.